Bismillahirrahmanirrahim. Wayyo duniya. Babi na 20. Kafin mu shiga cikin littafin, bari in ɗan yi bayanin da ke bakina. Saboda na ga idan na tsaya yi muku bayani a ƙarshe, da kun ji na ce bari mu dakata a nan, to ba za ku ƙarasa sauraron bayanin da ke ƙarshen pages ɗin ba. To bari na yi muku bayani a farko. Na dai san sai mutum ya tsaya ya saurara kafin ya shiga cikin labarin. Za ku ji ni na ɗan dakata da karantawa, ba wai don babu complete ba, akwai uzurin da zai iya taso min a kowane lokaci a yanzu. To sannan littafin da na fara sanya muku a August, insha Allah ga August ya kawo kai, za su fara saukar muku. To za ku ji ni shiru a kan wannan littafin, amma insha Allahu zuwa lokacin da zan samu sarari, idan Allah ya sa muna da rai kenan fa, to sai in ƙarasa muku. To dama na ce zan faɗa muku saboda kar ku ji shiru ban samu na samu lokacin da zan yi muku maganar ba. To na faɗa muku, za ku iya jin shiru ban ɗora ci gaban littafin ba, amma akwai shi complete. To da fatan hakan ba zai zama matsala ba. Insha Allahu littafin da kuka daɗe kuna jira, to ga su nan za su sauka in Allah ya yarda. Su waɗannan littafin da na sanya muku na musamman ne, shi ya sa na ƙi sakar muku su. Sai yanzu lokacin da nake ganin insha Allahu dai ɗan uzuri na zan samu in yi shi har in gama shi ba tare da na bar channel ɗin ba komi ba. Da fatan Allah ya sa ku ci gaba da ba mu haɗin kai kuna sauraron littafin. Duk ga su nan za su saukar muku. Na san za ku ji daɗin labarin sosai. Dukkansu muna da complete. Dukkansu complete complete, kowanne na sanya kun ma gan su. Kawai da lokaci ya yi za su sauka. To Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Ina ganin comment ɗinku ina jin daɗi sosai, 'yan Nijar. Masu mun comment da Faransanci, kun ganni nan ko zo ban sani ba da Faransanci. Na dai san bonjour ne ko bonsoir, oho, ni dai ban sani ba. Don Allah ku daina min Faransanci. Ku rinƙa mun da yare na Hausa in rinƙa fahimta. To shi ne dai ni dai na sani. To bari mu shiga cikin labarin. Suna isa gida Aiman ya yi fakin motarsa a gareji. Yana kashe motar Khadija ta buɗe ƙofa ta fita ba tare da ta kalle sa ba. Ko ta kanta bai bi ba, shi ma ya buɗe ƙofar ya fito. Binta ya a baya yana kallon yadda take tafiya. Tsuki ya ja ya ɗauke kansa ya ci gaba da tafiyarsa. Tana shiga ɗaki ta cire kayan da ke jikinta, ta ɗaura towel, ta shiga bathroom ta yi wanka ta yi alwala. Tana idarwa ta fito da wani small night gown da ya tsaya mata a gwiwa. Ta kakkaɓe gado ta hau ta yi kwanciyarta. Aiman kuma yana isa ɗaki ya fito da wasu office file da ke ɗauke da takardu a ciki ya fara aiki. Har sai wurin ƙarfe 11:20 ya gama, alwala kawai ya yi, nafila, ya hau gado ya yi bacci. Washegari da safe Khadija ta tashi ta yi aikin gidan kamar yadda ta saba. Ta haɗa breakfast sannan ta yi wanka, ta saka wata red gown mai kyau. Ta yi kyau sosai. Ta ɗauko wani ƙaramin gyale da ya tsaya mata a wuya ta yafa, ta ɗauki turaren wuta ta yi hanyar ɗakin Aiman. Tana isa ta saka igiyar turaren wutan ta zuba turaruka kusan kala shida, kafin ka sani ko'ina ya ɗau ƙamshi. Ta ɗauki tsintsiya ta hau shara. Cikin barci Aiman ya fara jiyo ƙamshi mai daɗin gaske na tashi. Ya san yarinyar nan ce, ya rasa wace irin yarinya ce da Allah ya mata son turaren tsiya. Ko wucewa ta zo yi wani irin ƙamshi ke tashi daga jikinta. Haka gidan yake da wani irin ƙamshi na daban. Ya miƙe tare da salati ya shiga bathroom ya yi brush, sannan ya fito falon sanye da jallabiya fari tas. Idanuwansa kawai ya sauka a ƙirjin Khadija da yake gown da ta saka yana da buɗaɗɗen wuya. Tsugunawar da ta yi tana shara ya sa duk rabin breast ɗinta ya fito a waje. Da sauri ya ɗauke idonsa daga wurin, Khadija kam bata ma san ya fito ba. Ta ci gaba da shararta. Sai da ya zo wucewa ta wurinta ta ɗago da sauri ganin kamar wucewar mutum. Sai da gabanta ya faɗi kamar yadda shi ma gabansa ke faɗuwa. "Ina kwana?" ta ce masa a hankali. Ya amsa da lafiya kawai sannan ya wuce wurin console ɗin falon. Ya ɗauki abin da ya zo ɗauka. Khadija kuma ta gama sharar kenan ta miƙe zuwa ɗauko faka ta kwashe ta saka a dustbin da ke falon suka haɗa ido da Aiman. Ya ɗauko abin da zai ɗauka. Yana shirin komawa ɗakinsa, da sauri ta ɗauke fuskarta saboda wani uwar harara da Aiman ya kwashe ta da shi. Jikinta duk ɓari yake, ta ɗauko fakan ta kwashe ta zuba a dustbin sannan ta kashe turaren ta bar falon. Tana isa ɗaki ta faɗa saman gado ta hau kuka, ta rasa wace irin tsana ne Aiman ya yi mata haka. Ta yi kuka sosai ranar, daga baya ta tashi ta shiga kicin ta ɗebo golden yam da ta soya da sauce ɗin hanta da ya sha carrot. Sannan ta ɗauko fresh milk a fridge ta haura ɗaki da shi.
Ta ci kaɗan, da ƙyar yake wuce mata saboda zuciyarta zafi take mata. Alhaji Ismail baban Khadija ya biya kuɗi mai yawa akan a taya sa neman ɗansa Abba. Kuma alhamdulillahi an gansa a Kano tare da 'yan daba, rayuwarsa duk abin ƙazanta. Banda dabanci babu abin da yake. Kamar ba yaron Alhaji Ismail ba, kamar ba yaron da aka nuna masa gata ba. Kamar ba shi aka tura United Kingdom karatu ba. Idan ka gansa sai ka zubar masa da hawaye. Ranar da aka dawo da shi Aminatu ta yi kuka kamar ranta zai fita. Da ƙyar Alhaji Ismail ya lallashe ta ta yi shiru. An haɗa sa da ƙaninsa Amir, sai sadaka ake bayarwa a kan Allah ya shiryar da su, su dawo hanyar gaskiya. Kuma an ci sa'a domin sun natsu, malamin da ke koyar da su Aminatu da Abdul karatu a gida ya taimaka musu sosai. Kullum cikin yi musu nasiha yake har Allah ya sa aka dace. Sun yi kuka sosai suna neman gafarar baban da Aminatu, sannan suka ce mamansu Mariya ne ta kawo musu wannan musibar, amma sun bar ta da Allah. Aminatu ta shiga yi musu faɗa akan su daina faɗin haka, addu'a ya kamata su yi mata. Sannan ya kamata su yafe mata, su je har Mubi su nemo gafararta, saboda ta san sun yi mata laifi su ma. Sun yi wa Aminatu godiya sosai, suka ce za su je har Mubi su gano halin da take ciki. Momi ta kira Aiman a kai tunda saura kwana 4 Khadija ta koma makaranta, ya kamata ya kai ta Kaduna wurin iyayenta su ga juna. Ta kuma sallame su tunda ba ta je ba tunda suka yi aure. Bai so ba amma don dole ya amsa da to, ya ɗauki wayarsa ya mata text akan ta shirya gobe zai kai ta Kaduna. Ta yi murna sosai da ta ji za ta je Kaduna, ta hau shiri abinta. Washegari da safe ta kammala aikin gidan da wuri, sai zumuɗin zuwa ganin iyayenta take. Tunda ba kwana za su yi ba, ba ta ɗauki akwati ba. Ta buɗe akwatunan lefenta ta ɗebo kayan kwalliya masu yawa. Ta ɗebo turare da atamfar Holland guda uku ta saka a leda za ta kai musu tsaraba. Wajen ƙarfe 9 ta gama shirya komai. Aiman kaɗai take jira. Ta so ta tura masa text amma ta fasa, ta fito sanye da atamfar exclusive da bata samu sakawa ba da biki. Ɗinkin riga da siket aka yi mata, kasancewar ba ta son yawan ɗaura zani. Bayan ya fito da ita sosai, ta ɗauki babban gyale ta rataya shi a shoulder ɗinta, sannan ta saka takalmi heel. Ta ɗauki handbag da ledar tsarabar ta sauko falon ƙasa jiransa. Sai da ya ɓata lokaci kamar yacce ya saba sannan ya fito. Gaishe sa ta yi, ya amsa da ƙyar, sannan ta miƙe ta bi bayansa. Suna isa wurin motar ta buɗe back seat ta saka kayan tsarabar sannan ta buɗe gaba ta zauna. Ƙamshin turarensa duk ya cika mata hanci. Ga shi ya yi mata daɗi, ji take yi kamar ta rungume sa, ƙamshin ya kama jikinta. Shi ma haka duk ƙamshin turarenta ya cika motar, ya saka key ya tada motar ya fita da motar daga cikin gidan. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Idan za mu fita ki daina cika jikinki da turare, ko ba ki san ke matar aure ba ce?" Ya faɗa ransa a ɓace. Kamar a mafarki ta jiyo maganar, sai ta ji ta kasa ba sa amsa. Ita dai ta san har ga Allahnta ba ta saka turare ba. Turaren da ta fesa ne kawai ta san ta saka a jikinta. Ko humra ba ta shafa ba yau, ta rasa wane ƙamshi ke tashi daga jikinta haka. Ya daka mata tsawar da sai da ta firgita ya ce, "Ba magana nake maki ba, ko ba ki da baki ne?" A firgice ta ce masa, "Ban saka turare ba wallahi, ina ganin turaren kaya da nake amfani da shi ne." Bai ce mata komai ba ya ci gaba da tuƙi abinsa, duk maganar nan da ya mata idonsa na kallon hanya. Bai juyo ya kalle ta ba. Sun yi nisa sosai cikin tafiyar Khadija ta kwantar da bayanta ta hau barci abinta. Ya saci kallonta ya ce, "Kasa kawai, ba ta da aiki sai bacci." Cikin bacci ta ji wayar tana ringing, ta buɗe idonta a hankali ta ga class rep ɗinta ne. Sliding hannunta ta yi a screen ɗin wayar, ta yi receiving call ɗin, ta canza muryarta zuwa Turanci. Sakin baki Ayman ya yi yana sauraron yacce take zuba haɗaɗɗen Turanci. Abin ya masifar ba sa mamaki, jin yadda Khadija take magana da Turanci. Ko ranar da ta tura masa text ya yi tunanin a wani littafin ta gani. Khadija kam bata ma san yana yi ba, tana kashe wayar ta ajiye a cikin handbag ɗinta, ta koma bacci abinta. Suna isa Kaduna ta farka jin hayaniyar mutane da ke kan titi. Tsayawa ya a wani babban supermarket ya sauka daga motar ya shiga cikin supermarket ɗin. Ya yi siyayya kamar zai siye duka kayan wurin. Khadija dai sai kallon ikon Allah take. Bai ce mata ƙala ba, ita ma bata ce masa ba. Ba su wani daɗe ba suka isa gidan su Khadija. Baba mai gadi ya buɗe musu gate yana washe haƙora. Har ƙasa ya durƙusa ya gaida Ayman, Ayman ya amsa da fara'a a fuskarsa. Ta buɗe ƙofa za ta fita ya ce mata, "Akwai kaya a boot, ki kwashe ki kai musu mama." To kawai ta ce, ta zagaya wurin boot ɗin ta fara kwasar kayan. Almajirin gidan ya zo wucewa ya hango su ya iso da fara'arsa.
Ya taya Khadija kwashe kayan. Falon baƙi aka buɗe wa Ayman, already an kai masa abinci da komai falon. Khadija kuma ta shige wurin mamanta ta rungume ta tana fara'a. A ɗakin maman ta iske Innayo suna hira. Innayo ta yi murna sosai da zuwansu. Sun yi hira sosai, Ayman kuma yana can falo da baban Khadija suna hirar tasu su ma. Aminatu sun yi murna sosai da abubuwan da Ayman ya kawo masu. Alhaji Ismail ya yi masa godiya, Khadija ta nuna wa babanta atamfar da ta kawo wa Maman Yasir. Innayo da Inna Kulu ta ce ba za su samu zuwa gidan Inna Kulun ba, amma don Allah a aika mata da kayan. Sai da suka kusan tafiya ne Khadija ta shiga gidan su Maman Yasir. Maman Yasir ta yi murna sosai ita ma su Suhaila suka cika Khadija da kayan marmari. Suka hau hira. Can dai Khadija ta miƙe ta ajiye masu ledan tsaraba a kujera. Sannan ta fita da sauri ta ce yanzu za su koma. Sai ta ƙara dawowa. Sun yi murna sosai suka raka ta har cikin gidan. Maman Yasir ta ji daɗin kyautar da Khadija ta yi masa ita da yaranta. Ta aiko mata da dakakken kuɓewa, kuka, daddawa da man shanu. Khadija ta yi mata godiya sannan ta ce ba za ta samu shiga yi mata godiya ba, saboda mijinta ya fito ko za su wuce. Amma za ta kira ta yi mata godiya. Su Suhaila suka hau mata tsiya, iye masu miji manya. To mu ma dai Allah ya nuna mana auren nan. Khadija ta amsa da amin tana dariya. Khadija har ɓangaren su Abba da Amir ta shiga ta yi musu sallama. Suka fito suka gaisa da Ayman sannan suka mata alƙawarin zuwa gidanta idan sun yi hutu daga makaranta. Su Suhaila suka gaisa da Ayman ya amsa cikin fara'a. Ya tambaye su ya makaranta suka amsa da lafiya lau. Kwanan nan ma za su gama, ya yi musu addu'ar gamawa lafiya. Sannan ya shiga mota suka kama hanya sai Abuja. Ba su isa gida ba sai wajen ƙarfe 6 na yamma. Suna isa ya alwala ya tafi masallaci domin jiran sallah. Khadija kuma ta kwashe kayan tsarabar da aka ba su ta shiga cikin gida. Bayan ta shiga ciki ta yi sallah ta yi wanka sai barci. Washegari Ayman ya kai ta gidan Small Mama kasancewar jibi za su koma makaranta. Small Mama ta yi farin cikin ganin su har ta haɗa musu abinci mai daɗi. Ta jera musu a dining. Ayman ya ce shi akan kafet zai ci, baya son hawa dining. Small Mama ta ce sai dai matarka ta biyo ka saman kafet ɗin ku zauna ku ci tare. Ba shi da wani zaɓi saboda ya san idan ya ce a'a tana iya ɗago wani abin. Shi kuma gaskiya baya son kowa ya san irin zaman da suke yi. Tare da Small Mama ta zubo musu abincin a plate ɗaya. Farar shinkafa ce da miya. Khadija kam kamar ta saka ihu, a zuciyarta ta ce da ta san haka Small Mama za ta mata, ai da ta ce ba za ta ci abincin ba. Da Indomie ta ce mata za ta ci, kamar ba za ta sauko ba Ayman ko har ya fara ci abinsa.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu.